Nazarta TV.
Kundin littattafan Hausa.
Fansa kashi na 7.
Barkanmu da jimirin sauraron littafin Fansa da ke zuwar muku a tashar Nazarta TV. A baya mun tsaya ne kamar haka.
Hajiya ta ce, "Subhanallah, Hajiya Rabi, me kuma ya sa ki kuka?" Ɗagowa ta yi ta kalli Hajiya ta ce, "Khadija, dole na yi kuka. Bari in baki labarin yaro na. Bayan zaman Abuja ya gagare mu, ni da mahaifin Fadil."
Ku biyo mu a sannu a sannu, za mu ɗora ne kamar haka.
Ni da mahaifin Fadil muka tattara da niyyar komawa Gombe da zama kafin mahaifin Fadil ya kai matsayin da yake a yanzu. A hanyar mu ta tafiya har mun kusan Bauchi, ƙara fashewa ta yi da kuka. Hajiya ce ta matsa kusa da ita tana ba ta haƙuri. Da ƙyar ta tsayar da kukan ta ɗaura da cewa, da ke ta Jos muka biyo. Muka tsaya a wani ƙauye mai suna Toro. Fadil ne ya ce yana jin fitsari. Muka tsaya wurin shiru, babu mutane sosai, gashi gari ya soma duhu. Kawai Fadil ya tsugunna kenan muka ji ƙaran bindiga. Da sauri mahaifin Fadil ya ɗauke shi. Ba mu ankara ba muka ga wasu samudawan mutane su uku, dukkan su fuskarsu a rufe, sun nufo inda muke da bindiga, inda mahaifin Fadil ke tsaye shi da Fadil. Suka saita bindigan suka ce ko ya ba su Fadil ko su kashe shi. Shi ko ya ƙi ba su, ya ce sai dai su kashe shi. Haka suka yi ta kokawa da shi ya hana su. To hakan ya sa suka harbe shi a hannu, ya faɗi ƙasa yana wani irin nishi. Kafin na ƙarasa kan shi har ya suma. Kuka na soma ina ihu. Ɗagowar da zan yi na ga sun fara tafiya da Fadil yana ihu suna jan shi kamar ba mutum ba. Hakan ne ya sa ni tashi da gudu na bi su, na riƙo hannun Fadil. Suna ja ina ja, ban ankara ba na ji sun bugan wani ƙarfe a kai, nima na zube a wurin kamar matacciya. Da kuka ta ci gaba da cewa, to tun daga wannan faɗuwa ban sake sanin inda kaina yake ba sai a babban asibitin da ke garin Bauchi. Tun daga nan kuma ban sake saka Fadil a idona ba. Hawaye Hajiya Khadija ta sa ta ce, lallai Hajiya kun yi namijin haƙuri da rashin Fadil. Ko yanzu yana raye ko ya mutu Allah ne kaɗai ya sani. To Hajiya Rabi, tun daga kan Fadil baki sake haihuwa ba? Murmushi Hajiya Rabi ta yi tare da ɗauko wani hiran ta shashantar da zancen tambaya. Sun jima suna hira kafin suka yi sallama suka tafi Abuja. SS Tafida ne ke ta faman kaiwa da kawowa a tangameman falonsa riƙe da wani fefa a hannunsa, sai sharan gumi yake. Hajiya Binta na zaune kan kujera ta zabga uban tagumi kamar wadda aka wa mutuwa. Zama SS Tafida yayi ya haɗa hannayen shi guri guda ya kalli Hajiya Binta ya ce, meye wannan MK ɗin yake nufi da mu ne? Yanzu kuma ina ruwan shi da auren da za mu yi? Meye damuwarsa? Me kuma muka masa da har zai ce idan yana raye bai mutu ba, ba mu isa mu yi aure ba? Wato sabida shi Allah ne ko? Alhaji Tafida, ai ni abin da ya fi ɗaure min kai shine ya aka ya san za mu yi aure da kai. Abun da a sirrance muke yin sa babu wanda ya sani, don ko yaranka baka sanar da su ba. Gaskiya ka ƙara bincike sosai a cikin gidanka, don I think wanda ke sa maka ido ya san sirrinka. To Binta, wa nake da shi? Babu wanda ya san sirrina sai PA ɗina, kuma bana tunanin zai min butulci. Gaskiya sai dai cikin sojojin gidan nan, amma kar ki damu, zan kuma kiran Barista Abbas ya zo ya min bincike, duk da dai kwanakin da suka zo ya ce bai ga komai ba. To gaskiya ya kamata ka kira shi, ya za a yi a ce mu kullum ba mu da kwanciyar hankali, daga wannan sai wancan, gashi yanzu yana neman ɓata maka siyasarka, ko ma na ce ya ɓata, kuma ina tunanin da sa hannun uwar yaranka Khadija. Ai na san ma da sa hannunta, don ni wallahi yanzu neman ta nake ido rufe, amma ban san inda ta shiga ba. Hala ta shiga duniya, kawai ka share ta, Allah zai tona asirinsu. Ni yanzu maganar Fahad za mu yi, ka san har yanzu bai rabu da yarinyar nan ba. Kuma fa ka san akwai haɗari idan har Fahad ya fara soyayya, baka cika burinka ba. Banni da shegen yaro mara jin magana, tun jiya nake neman sa har kiransa na yi amma ya ƙi zuwa. Dama aikin tuni ya rushe don sun ce jinin shi ya fi ƙarfinsu kuma ya riƙe addu'a, don haka na haƙura da maƙudan miliyoyin kuɗin da zan karɓa a kan shi. Yau zai zo ya samu kuma zan sanar da shi ko shi waye. Zaro ido waje Hajiya Binta ta. Alhaji Tafi da kar ka yi ganganci fa, wallahi akwai haɗari sosai matsawar ka sanar da Fahad ko shi waye. Babu wani abin da zai faru Binta, kar fa ki manta kuɗi su suke aiki a zamanin da muke yanzu. Cin hanji ai ya zama ruwan dare, kuma ni nan da kike gani wallahi na fi ƙarfin a ɗaure ni. Bari ma ki ga na kira Fahad ɗin a yi komai a idonki, don wallahi yau zai bar min gidana. Yana gama faɗar haka ya sa hannu cikin aljihu ya ɗauko wayarsa ya yi dialing number ɗin Fahad, bugu ɗaya ya ɗaga. Cikin kakkausar murya ya ce, ka zo falo ina jiran ka yanzu. Bai jira mai zai ce ba ya kashe wayar. Sun yi waya ba da jimawa ba Fahad ya shigo falon yana murmushi. Ganin Hajiya Binta ya sa shi ɓata rai.
Ya zo ya zauna gefen SS Tafida. Kiran su Nabiha da Nur ya ce su zo a yi komai a idonsu. Duk sun haɗu, falon ya yi shiru, shi kaɗai ake jira ya yi magana. Sai da ya shafe wurin 30 minutes sannan ya fara da Fahad, ka nuna min ko kai waye, dama an ce tsintacciyar mage bata mai ɗan adam butulu. Har ni zan kira ka ka ƙi zuwa saboda na yi maka faɗa akan wata banza ko? Shine wato bari ka nuna min tafi ni kima da mutunci da daraja a idonka. Miƙewa ya ran shi a ɓace, ya nuna shi da yatsa cikin faɗa ya ce, yau zan gaya maka ko kai waye. Nur, Nabiha, ina so ku buɗe kunnen ku sosai ku ji mai zan faɗa, ku san kuma matsayin Fahad a cikin gidana. Fahad, kai ba ɗana ba ne, kuma ba ni na haife ka ba, kuma ba Khadija ce mahaifiyarka ba. Malika ta zo daidai ƙofar shiga falon ɗauke da glass cup da jug a hannunta, amma bata san sanda ta yasar da su ba da ta ji furucin SS Tafida. Shi ko Fahad sankarewa ya kasa koda motsi da wani sassa na jikinsa. Su Nabiha kuwa zaro ido suka yi waje tare da Salati, suka haɗa baki suka ce, "Dad, kana nufin ya Fahad ba yayanmu ba ne?" "Yes, Fahad ba yayanku ba ne. Ba ku haɗa dangin iya ba bare na baba da shi, kuma ina so na sanar da kai cewa kar na sake ganin ka cikin gidana daga yau." Nur ce ta sa kuka ta ce, "Haba Dad, ina zai je idan ya bar nan gidan? Kuma fa baka sanar da shi waye iyayensa ba." Daka mata tsawa SS Tafida yayi, "Ke dakata, yi min shiru, ina ruwana? Ai dama na sanar da shi ya guji wannan ranar amma ya ƙi. To wallahi ban ga wanda ya isa ya janye min hukunci ba, kuma na gama magana." Ya kwashe wayoyinsa ya fice yana huci. Nur da Nabiha ma tashi suka yi suna hararar Hajiya Binta suka shige ɗaki. Shi ma fa jiki a sanye ya fice yayi ɗakinsa, yana shiga ya ɗauki wayoyinsa da wasu 'yan kuɗi, ko kaya bai ɗiba ba. Ran shi a jagule ya fita gida. Yana fita yana tangaɗi kamar wanda ya sha giya. Tafiya yake ba tare da ya san inda zai je ba. Tafiya yake kan titi yana ta uban tangaɗi. Wata mota ce ta zo da uban gudu, gashi yayi kiciniyar jan birki amma hakan bai ba, sai da ya banke Fahad ya faɗi ƙasa ya buga kai. "Subhanallah," shine abin da mutumin ya faɗi tare da saurin fita daga motar yayi kan Fahad. Kafin ya isa har jini ya fara kwaranya. Mutumin da ya kaɗe Fahad ke ta faman sintiri a ƙofar ɗakin da Fahad ke ciki, sai sharan gumi yake tare da addu'ar Allah ya sa kar ya mutu. Bayan wasu lokuta, doctor ne ya fito a gigice yana kiran wata nurse. Ganin doctor cikin tashin hankali ya sa mutumin ƙara tsorata, da sauri ya nufi inda doctor yake tsaye. Cikin tashin hankali ya fara tambayan doctor, "Lafiya?" Sai da ya gama magana da nurse sannan ya juyo cikin sauri ya ce, "Malam, ka tsaya, muna cikin aiki ne, idan muka fito zaka ji komai." Nan doctor ya koma ɗakin cikin sauri, har lokacin jinin bai daina zuba daga kan Fahad ba. Haka dai suka yi iya ƙoƙarin su wurin tsaida jinin, sannan suka ɗinke. Fahad duk bai san inda kanshi yake ba. Sai da suka gama duk abin da ya dace wurin ceto rayuwarsa sannan daga bisani doctor ya fito ya sami mutumin ya ce su haɗu a ofis ɗin shi. Cikin fargaba da tashin hankali mutumin ya shiga ofis ɗin, ya nemi wuri ya zauna, ya fuskanci doctor ɗin yana jiran ya ji abin da zai fito daga bakinsa. Gyaran murya doctor ɗin ya fara da cewa, "To malam, a gaskiya muna buƙatar jini, so ka kira Alhaji ka sanar da shi halin da ake ciki. Wallahi tun sanda abin ya faru doctor nake ta faman kiran wayar shi amma a kashe," mutumin ya faɗa cikin tashin hankali. Doctor ne ya ce, "To yanzu ya za a yi kenan? Gaskiya idan ba a samu jini ba har nan da 2 hours zai iya rasa ransa don ya zubar da jini da yawa. Yanzu ma haka ina tunanin idan ya farka zai iya mance komai na game da rayuwarsa. So ina ganin abin yi yanzu shine ka ɗauki motarka ka je gidan Alhaji Tafida ka sanar da su abin da ke faru." Kafin doctor ya da rufe bakin ya ji an banko ƙofar ofis ɗin da ƙarfi. Sista Jamila ce ta shigo a gigice, ko sallama babu, ta nufi inda doctor yake a zaune, ta miƙa masa wata farar takarda ta ce, "Duba ka gani, doctor." Cikin tashin hankali ya karɓa ya duba kamar haka. "Assalamu alaikum Dr. Munir. Alhaji Jamilu, kwantar da hankalinku. Na ɗauke Fahad bisa wasu 'yan dalilai, so kar ku tada hankali wurin neman shi. Ni ne nan MK. Na ɗauke shi kuma ba lallai ku sani ba. Domin ƙarin bayani za ku iya samu na akan wannan namba." Sharan gumi Dr. Manir ya fara tare da tunanin sace Fahad yayi don yana son wani abu daga wurin SS Tafida. Kallon Alhaji Jamil yayi ya ce, "Kaga malam, gaskiya ba zan iya shiga sha'anin SS Tafida ba don ba shi da kyau. Ni dai zan yi shiru da zancen, ko an zo ana neman shi zan ce ban san ya aka yi ba. Ko ya ka gani?" "To abin da ka ce haka za a yi, amma gaskiya ina tsoron faruwar wani abu nan gaba." "Haba, babu abin da zai faru, sai dai idan kai za ka faɗa." "Haba, wani in faɗa? Babu ruwana. Ni rabon da na sa Tafida a idona tun wani meeting da muka taɓa haɗuwa da shi a Hilton. To ni kam zan gudu, sai an jima." Nan suka yi sallama ya tafi. Nur da Nabiha ne zaune a ɗaki, duk sun yi jugun-jugun abun tausayi, duk abin duniya ta dame su. Nur ce ta ce, "Nabiha, wallahi na gaji da rayuwar nan, kin ga dai Ba mu nemi komai mun rasa ba a rayuwa, komai muke so ana mana, amma mu kullum ba mu da kwanciyar hankali. Wallahi Diana ta yi gaskiya da ta ce da wani arzikin gara talauci. Mu kullum daga wannan sai wannan, gashi yanzu babu mom, ta tafi ta bar mu, ba ta neman mu, bata taɓa kiran mu ta ji halin da muke ciki ba. Fashewa ta yi da kuka tana, "Haba Nabiha, wannan wace irin rayuwa ce? Ga Dad ya kori mai share mana kuka, mai yi mana faɗa idan mun yi ba daidai ba. Wallahi yau na tabbatar Dad baya son farin cikin mu, so yake ya jefa mu cikin wani hali. Nur, ki yi haƙuri ki daina kuka. Allah zai fitar da mu daga cikin halin da ya samu. Wallahi yau ni na fara nadamar irin abubuwan da nake wa na ƙasa da ni. Na ci mutuncin mutane da dama. Nur, yau ne wa'azin mom ya fara tasiri a cikin zuciyata. Ni dama tun kafin yanzu na yi nadama, kuma wallahi har idan Dad ya auri Anti Rabi, barin gidan nan zan yi don ban ga amfanin zamana ba." Haba Nur, kar ki ce haka. Mu ci gaba da haƙuri da duk abin da za mu tarar a rayuwarmu. Nur, ba mu fara ganin baƙin ciki ba, sai nan gaba za mu yi nadama mara iyaka. Ni dai zan je na samu su Baba Adama na ba su haƙuri akan duk abin da na yi musu. Malika ma tunda ta koma ɗaki take ta ɗan karen kuka don soyayyar Fahad ya kama ta, gashi ta yi ta kiran wayoyin shi a kashe. Duk abin duniya ya ishe ta. Wayarta ta ɗauko ta kira namba Al, bugu ɗaya ta ɗaga. "Hello Malika, ya kike?" Cikin kuka Malika ta ce, "Lafiya ƙalau sis." Cikin tashin hankali Al ta ce, "Sis, ya na ji kamar kina kuka, me aka miki?" "Babu komai sis, wallahi kawai ji na yi yau rana ɗaya Allah ya ɗaura min son Fahad." Zaro ido ta yi, "Fahad kuma? Haba sis, ya zaki ɓata mana plan?" A'a sis, ba ɓata mana plan zan yi ba. Shi Fahad ɗin ma yanzu baya nan gidan. "Ban gane baya nan ba. To ina ya je?" Nan Malika ta kwashe labarin yadda duk suka yi da Fahad da SS Tafi da ta faɗa mata. "Subhanallah, yanzu Fahad kenan ya bar gidan? Lallai dole mu dage mu yaƙi wannan azzalumin. Sis, ni wallahi duk gidan nan ma ya ishe ni. Kawai mu yi duk abin da za mu yi yau, a yi komai ta ƙare yau." Kai a'a Malika, ki bari kawai, ba na ji wai bikinsu da wannan Bintan ba zai wuce nan da sati 2 ba. Ki bari kawai ranar da aka ɗaura aure da dare mu je mu yi komai, ko ya kika ce? Kar ki manta bayan mun gama da SS Tafi da akwai neman Zara a gaban mu ko? Neman Zara ba mai wahala ba ne idan muka gama da azzalumi maci amana, to mun yi mai wuyar. To shikenan. Sai an jima. Nan suka yi sallama suka kashe waya. Bayan sati 2. Ambassador Binta da SS Tafi da sai shirye-shiryen biki suke. Nur da Nabiha ko babu abin da suke, dan su a yanzu babu abin da yake masu daɗi na rayuwa. Ba sa samun farin ciki da walwala kamar da. Hatta Malika da babu wanda ta tsana sama da su, yanzu tausayinsu take ji. Kaduna. Hajiya ce tafi cikin motarta ƙiran BMW, ta ci kwalliya kamar ba ita ba, tana jin waƙar Wait for Me na Johnny Drille, hankalinta a kwance take tuƙi. Hawaye ne ta ji sun kwaranyo daga cikin ƙwayar idonta wanda bata san da su ba. Duk ta ji hankalinta ya tashi, da sauri ta kashe waƙar ta canza wani, don a duk lokacin da take jin sa Sunur take tunawa don suna son waƙar. Tafiya kawai take ba tare da tana jin daɗin tuƙin ba, don idan ta tuna yaranta haka take kwana cikin kunci da damuwa, amma ba za ta iya ɗaukan waya ta kira su ba. A haka har ta isa dan ƙareren gidan Judge Muktar. Hon ta yi, mai gadi ya zo ya buɗe mata. Ta shiga wurin fakin ta je ta yi sannan ta fito. Da sallama ta ƙarasa cikin gidan, wata 'yar budurwa ta gani zaune kan kujera wacce ba za ta wuce shekara 12 ba a duniya. Ƙarasawa ta yi ta zauna, wannan 'yar budurwar suka gaisa sannan ta haye sama da don kiran Hajiya. Ba su daɗe ba suka fito. "A'a, Hajiya Khadija ce a gidan nawa, sai yau Allah ya yi. Na yi ta jiran kiran nan na ji shiru," cewar Hajiya Rabi. "Ayya wallahi kam ban cika alƙawari ba, Kausar ce ba lafiya shi yasa kika ga ban zo ba, kuma na yi ta kiran wayoyinki duk a kashe." "Allah sarki, to sannu da zuwa. Iman, je ki ce da Indo ta kawo mata ruwa da lemo ko?" Hajiya Binta ta faɗa ma wannan 'yar budurwa. Bata jima ba sosai sai ga ta ita da Indo sun dawo ɗauke da kular abinci da ruwa suka ajiye gaban Hajiya Khadija. "Yauwa Iman, sannu da ƙoƙari ko? Ya na ga ba a maida hoton Fadil ba?" "La wallahi man cewa ta yi, ina jin Indo bata maida ba, kuma fa na tuna mata," cewar Iman. Hajiya ce ta ce, "To maza ki ɗauko ki maida min shi mazauninsa." "To mom, bara na tashi. Yau ɗin Malika za ta dawo?" "Ki je ki yi abin da na ce maki." "Haba, tun ɗazu baki tambaya ba sai da kika ga na yi baƙuwa. Ni babanki ma ya zo ya ɗauke ki na huta da shegen surutun nan naki." "Kai mom, to sorry, har kin gaji da ni ko?" "Ni ban ce ba, je ki aiken mana." Iman na tafiya Hajiya Khadija ta ce, "Dama ban taɓa ganin Fadil ɗinki ba, yau na gan shi." Murmushi Hajiya Rabi ta ce, "Yanzu dama baki taɓa ganin Fadil ba, ai ko kamar kin san shi, sai dai ki ce kin manta shi." "A'a wallahi, ni tun da kika haife shi yana jariri na je suna na gan shi, ban kuma ganin shi ba." "Ok to bara Iman ta kawo sai ki gan shi." Da gudu Iman ta sauko daga bene riƙe da fik ɗin a hannunta, ta yi wurin da ake ajiyewa za ta aje. Hajiya Rabi ce ta ce, "Iman, kawo fik ɗin na Hajiya za ta gani." "Kai man wallahi da nauyi fa, to bara na miƙo Bara na miƙo. Ɗagawa ta yi ta miƙa wa Hajiya hannunta ta sa za ta karɓa, tana ganin pic ɗin yaron da ke jiki ta yi saurin sakewa abinka da glass, nan da nan ya faɗi ƙasa, ji kuke tush ya fashe. Cikin tashin hankali Hajiya Rabi ta miƙe ta kalli Hajiya ta ce, "Khadija, ya aka yi na ga kin canza fuska nan da nan?" Nuna hoton Hajiya Khadija ta soma yi, "Dama wannan ɗanki ne?" Kafin ta ƙarasa ta faɗi a wurin kamar matacciya. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.